Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya yi magana akan wato forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Alal haƙiƙa na shiga gold inda kuke gani na yi mai sell ne, wato XAU USD, which is gashi nan ga yadda abubuwa ke tafiya da sauransu. So a dalilin abin da ya sa na shiga wato wannan sell ɗin na gold, bana so in nuna muku wato in sa wani indicators da zai rinka amfani a nan wajajen. I don't need any indicators, bana buƙata. I only after price action. Abin da za mu duba a nan, price ɗin ya yi making lower low. Wannan wajen da kuke gani is called lower low a nan wajajen. So in general, we have to look at this market in general, shine gabaki ɗayanta. Idan muka zo, this is 5 minutes, za mu koma kanta 15 minutes. Muka duba a nan wajajen, alal haƙiƙa wato nan wajajen yana nuna mana menene? Price sun yi rejection at this current point inda muke kai na ainihin wato wajen nan gabaki ɗayan shi. Kun gansa ai, price ɗin yayi menene? Yayi wannan, yayi wick, yayi wick, ma'ana candles ɗin ba su yadda sun yi above this zone ba. So wannan ya bani entry mai kyau wanda nake expecting that price will drop to this point. Kun gani, wanda is currently like this, ga abin da yake wato cikin profit. So dalilin da yasa na shiga wannan entry din shine, abin da za mu fara duba shine, na farko na faɗa muku cewa ya yi making lower low on 15 minutes, kuma ga wani candles nan da yake nuna min cewa is the bearish candle is still strong. Kuma in general muka duba kasuwan in 4 hours time frame, za mu ga is downtrend market. So kuma a downtrend market nan, we can only focus on one with what we call sell. Za mu focus ne akan only sell, sell a cikin wato wannan market. Kun gani yadda profit ke tafiya akan wannan account din. So wannan kenan da yake nuna muku cewa lalle kasuwan nan it might probably be going down. Kun gani, my target with this account is just to make 100 US dollars. Sannan kuma gashi nan. So in dai na samu entry like this one, I don't play with it. So kun gani, maybe probably price ɗin zai zo ya hitting all our targets around this point. Sannan kuma abin da yasa kuma nake ƙara shiga wannan shine ya zo irin nan wajajen, ya dako nan wajajen. Already akwai wani peak da ya yi a wajajen nan. In muka duba, ga wani ɗan candles nan. A wannan candle ɗin da kuke gani, in muka duba shi da kyau, za ku ga cewa gashi nan ya je ya taɓa wannan price ɗin. So da ya taɓa wannan price ɗin, what are we expecting shine perhaps price ɗin zai ci gaba da dropping until sai ya koma all time wato support ɗin da ya bari. Abin da nake so ku ƙara sani a nan wajen shine we only buy in support and sell in resistance point. A support muke ƙoƙari mu yi buying ɗin kasuwa, sannan mu yi selling ɗin shi as in resistance point. So wannan point ɗin da ya zo, in muka duba da kyau, wannan wajen da ya zo, wannan candle ɗin ya wick ya zo, is a support which becomes a resistance at current market price ɗin da ya zo nan wajajen, wato nan wajajen na wato market price ɗin shi. Kuna gani? So nan wajajen shine ya nuna, yake yin nuni da cewa price ɗin ya yi move inda ya zo har zuwa wannan wato wajajen. So idan price ya yi move a nan sai ya wick, all we need to do is to sell to make a entry order, wanda entry order ɗin nan namu sai ya bamu sell, wanda kuma na zo na sa take profit ɗina around 1817, which is ko da bai je wajen nan ba, I can easily go out with the market. Kun gani, a halin yanzu ina da kusan 66 US dollars, which is very good amount of money, wanda ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba. So ya danganta idan wani irin analysis ka koya akan trading. Muddin ka samu analysis mai kyau kuma ka koyi price action, which is very important. Kun ga gabaki ɗaya muka duba wannan kasuwar, wannan muna kan 4 hours ne, bari na mai da ku 1 hour sai in ƙara nuna muku wani abu. Muka duba abin da yake playing out a nan wajajen, we have to be very careful with what is playing out in this kind of place. Kun gani, nan wajajen gabaki ɗaya abin da yake playing out inda na sa stop loss ina, abin da ya kasan shi ɗin nan, wato abin da yake playing out a irin wajen nan ba ƙaramin abu bane ba. Meaning wato nan wajajen, kun gani, kasuwar tana yin sama da ƙasa ne. Kun ga tana a nan, sai ta yi haka, sai kuma ta zo ta ƙara yin wato haka, sai kuma ta ƙara yin haka.
So what are we expecting with this market? Shine it might continue going down until ya zo wannan zone ɗin da ya baro. Kun gane? A jiya ne around today ya zo ya bari, yana so ya making another wani abu ne which is very important akan trading. Kun gane? Me ya zo ya mana a nan wajajen? Akwai abin da flag hammer ne ko me? Yanzu kuɗi na kai 82 US dollars. That's trading, jama'a. That's trading. You have to focus on your trading. Ka zama da wise, ka zama da me kake akan trading. All these strategies zan koya muku a cikin YouTube channel ɗina. Zan fito muku da PDF waɗanda zan rinka nuna muku waɗannan abubuwa. Da zarar wani abu ya yi forming ɗin irin waɗannan abubuwa, you will know what to do in this market. Wanda bai san kasuwa ba, what he will do is that yawanci dama ana cewa 99 traders suna failing a kasuwa. They will think that tunda price ɗin ya zo nan zai continue, bayan ya riga ya bar wajen nan. To tunda ya bar wajen, it has to create another support which is currently doing it right now. Kun gani? Which is currently doing it right now. To idan ya zo irin waɗannan wajaje, what we have to do is to take advantage of the market. Shine muka shiga kuma already, alhamdulillah, haka ma kuma a free signal group ɗina, waɗanda suke ciki, they must be in profit insha Allah. Ni na zan yi ƙoƙarin ga cewa kowa na koya mai forex trading, kowa ya iya forex trading da ikon Allah. Duk waɗanda suke cikin wato wannan ɗina, insha Allah I will make sure kun iya forex trading, kun san yadda kasuwa take, kun iya shiga market a koda yaushe insha Allah. Da wannan nake cewa sai anjima. Until then, happy trading, bye bye.